Sana'a ya fi kyau don ko ya fi zaman suludo da karta. Kowa da sana'ar da ta karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya sai kura. Wani matashi mai sana'ar yankan farce, sana'ar da ta yi masa riga kai har ma da wando. An ce kunne ya girma kaka. Ina 'yar ƙarama nake jin labarin Zuma Rock. To mai kallo, an ce gani ya kori ji. Muna da cikakken rahoto akan Zuma Rock. Ɗaya bayan ɗaya, wasu daga cikin rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji kenan namu na wannan mako, wanda ni Rukayya Naja'it zan gabatar. Sana'a sa'a, wannan karin magana tabbas haka yake. Duk wanda ya riƙi sana'a komin ƙanƙantanta yana tare da sa'a. Ko mai kallo ya san labarin Rabiu mai yankan farce? Idan ba ku san labarin shi ba, to ku gyara zama, domin kuwa za ku ji labarin Rabiu daga bakin gogon naku Lawal Ahmad Matazu. Lawal, bismillah.
Hausawa kan ce sana'a sa'a, wato duk wanda bai raina sana'a ba to yana tare da sa'a. Wannan shine za mu fassara irin rayuwar matashi Rabi'u mai yankan farce, wanda aka fi sani da Dr. Rabi'u. Sana'ar yankan farce tana ɗaya daga cikin sana'o'in da ake ma Hausawa gori da cewa mafi yawan matasanmu da ke zuwa cirani a wurare irin su Abuja da Legas ba su da abin yi sai yankan farce. Amma abin da jama'a ba su gane ba shine kowace sana'a da ranarta. Dr. Rabi'u ya tabbatar mana da haka saboda bai ɗauki sana'arsa wulaƙantatta ko ƙarama ba.
Me ya ja hankalinka ka mai da sana'a ka irin wannan?
To gaskiya na ga sana'an tamu an daɗe ana guri ɗaya, to shine nace to ya kamata gaskiya in canza ta, yanayin zamani ya canza. An ce idan kiɗa ya canza, rawa ma sai ya canza. To shine nace ya kamata ni ma in fito da wannan ko da Allah zai ba da nasara ko gaba ɗayan mu mu koma haka.
Ka yi makaranta ne?
Na yi makaranta.
Har zuwa ina?
Daga firamare na tsaya secondary school, na gama SS3.
Ka gama SS3?
Eh.
Amma daga nan baka ci gaba ba?
Ban ci gaba ba.
Me yasa baka ci gaba ba?
Ita yanayin al'amarin kuɗi ne ya sa ban ci gaba ba gaskiya.
To yanzu wannan sana'a da kake ta gyaran farce, ka samu shekara nawa kana yin ta?
Na'am. Eh, gaskiya zan samu shekara 7 zuwa 8 ina yin ta.
7 zuwa 8?
Eh.
To me za ka ce yanzu ka samu daga wannan sana'a?
A gaskiya ni tsakani da Allah sana'an nan sai dai alhamdulillah kawai zan ce gaskiya sana'an nan.
Ko?
Gaskiya. Domin ita ne na yi makaranta, da ita ne na ci na komai, nake rufa ma kaina asiri har nake ɗan tallafa ma iyayena.
Kyau. Ka yi aure?
Eh, na yi aure shekarar nan da ya wuce.
Kuma daga wannan sana'a ne?
Daga wannan sana'an ne. Daga wannan sana'an ne.
To yanzu na san yawanci masu irin wannan sana'a za ga suna cajin naira 100, 200. To amma kai yanzu yadda ka inganta taka, nawa kake caji?
Ai ni gaskiya sai abun da ka ɗauka kawai.
Ko baka da wani?
A'a, ban sa wani abun da za a ce wai sai kaza za ka ba. Abun da Allah hore maka, alhamdulillah.
Masha Allah. To masu kallon NTA Hausa, kun ga wannan bawan Allah yadda yake inganta sana'ar shi, wadda sau da yawa za ka ji mutane suna kallon wannan sana'a a matsayin kamar wani ƙasƙanci haka ko wani abu, sai ka ji ana cewa mai yankan farce gashi gashi. To amma dai shi kam wannan ina ga ko shugaban ƙasa zai yanke ma farce.
Ni gaskiya a yankan farce kam yanzu gaskiya ko ina ne. Ka san an ce idan ka ga an raina ka, ka raina kanka.
Ƙwarai kuwa.
In ka girmama kanka to za a girmama ka. Ni sana'an nan gaskiya yanzu alhamdulillah tsakani da Allah.
Akwai wasu manyan mutane da kake ma aiki?
Sosai ma kuwa. Akwai mutane da dama da suke kira na a waya in zo in same su a gida.
Ko har waya ma musamman a kira ka?
Ƙwarai ma kuwa. In je a ofis in same su yanka musu farce ko a gida. Duka dai.
Yanzu dai maganar da ake ta dalilin sana'arsa ta yankan farce, wadda ya inganta ta ya kuma ba ta muhimmanci, ya fara girban ribar wannan sana'a tunda har ya samu an ɗauki nauyin karatunsa a duk jihar da yake so a Najeriya. Wannan labari na Rabi'u mai yankan farce manuniya ce ga matasanmu na kan mu raina sana'a, kuma kome muke yi mu inganta shi, abin da Bature ke ce ma value addition.
Labari na Rabiu yana nuna mana cewa komin ƙanƙancin sana'anka ka inganta ta, domin kuwa za ta iya zama maka nasara nan gaba. Shin kuna sane da wani ɓangare na mutane da aka saba watsi da su? Duk da cewa suna taka muhimmiyar rawa wajen kiyaye muhalli da kuma samar da aikin yi? Kowane tasiri masu sana'ar jari bola ke da shi? Sabira Aliyu ta duba mana sana'ar jari bola da kuma yadda aikinsu ke da tasiri wajen sarrafa shara.
Akwai wasu rukunai guda biyu na mutane da ba a damu da su a cikin al'umma ba, duk kuwa da cewa suna yawo a ko'ina suna tura kekunan hannu ko ɗauke da buhuna, suna rayuwa ne ta hanyar tattara ko sayar da sharar roba, ƙarfe da leda gami da takardu daga wuraren zubar da shara. Masu irin wannan sana'a na tattara shara ana kiransu da masu jari bola. Waɗannan su ne masu tattara shara ba bisa ƙa'ida ba, amma suna taimakawa wajen tsaftace muhalli.
Wannan ƙarfe ne, muna da gwangwan ne, muna siya muna saidawa.
Eh, wannan kwali idan aka je aka yi shara aka kai shi aka zubar, muna da yara ƙananu wannan suna zuwa bola suna tsuntsuntowa suna kawo mana muna saya. Kuma muma muna da manya na sama da mu suna zuwa suna saya a gurinmu suna kai a kamfani. Kamfani yana niƙe shi, ana kira ɗin ƙwai, maganin sauro.
Duk ƙanƙantar guri da kika gani irin wannan da ake harkokin bola, akwai shuwagabanninsu haka, ƙungiya ne tafi tafi gaba da gabanta haka.
Da na fara wannan sana'a, har ga Allah ban taɓa zuwa wajen wani na ce yau ka taimaka min banda abin da zan ci a gidana ba, ko kuma ina da matsalar da tafi ƙarfina. To har ga Allah, alhamdulillah.
Umar Mu'azu Ɗan Sarki shi ne mai gidan tarawa da sarrafa shara. A nan ne ake ware roba da aka tara, a niƙe su, sannan a shirya su domin sake amfani da su. Takardu ma ana tattarawa kafin a tura su zuwa wasu jihohi.
Dai plastic ne. To in muka niƙa sai mu sa kowanne a buhun shi. Ba mu da factories ɗin da yawa a Kaduna, wanda suke nan ba su wuce guda biyu ba zuwa uku a tunaninmu. Yawanci gaskiya Kano muka fi kaiwa. Sai a je akwai abin da ake ce mai hot washing, za a wanke shi da ruwan zafi zan ya cire bacteria, sai a sa shi a recycling. Recycling ɗin kuma tani zai mai da shi ƙanana ƙanana particles kamar shinkafa. To da shi ne kuma za a sa shi a buhu sai a kai za a sake yin sabon plastics.
To wannan abin da suke yi suna taimakawa wannan hukuma, kuma suna taimakawa wajen rage ita yawan sharan a gari da kuma juya ta, saboda in ta daɗe a wuri guda tana haifar da cututtuka.
Cike da sha'awar sanin yadda ake sarrafa wannan shara, muka ziyarci wata masana'antar sarrafa roba a jihar Kaduna, inda Sani Ibrahim Ƙaraye da tawagarsa ke sauya tsaffin robobi zuwa sabbin kayan amfani na gida. Ana iya ƙera kimanin dozin 50 na famfunan roba cikin sa'o'i 12 kacal.
Gaskiya shi ƙalubale kamar na production dai baya wuce NEPA, sabida da NEPA ne ake samu a yi production, sannan har mutum ya ci abinci wanda yake da aikin production ɗin sannan.
Ganin yadda waɗannan mutane ke tara shara cikin kima da girmamawa tare da sauya ta zuwa dukiya, ba wai kawai don samun abin hannu ba, a'a, har ma don kare lafiyar muhalli, abin da ya haifar da wannan muhimmiyar tambaya: to ta yaya za a sanya wannan aiki a cikin tsarin doka?
A yi musu rajista su zama a san da zamansu, kuma 'yan gari su san cewa suna da amfani wurin rage bola, su ma hukumar su san cewa suna taimaka musu. Sannan sai a fitar da inda ya kamata su je su kai wannan bola da suka ɗebo, domin su zauna guri ɗaya su tsince abin amfanin su kuma cire wanda bai da amfani. Sannan a haɗa su kuma su yi haɗin hannu tare da su wa'innan hukuma su dinga aiki tare, sai saboda a dinga ba su ɗan wani hasafi kuma ana kula da lafiyarsu.
A daidai wannan lokaci da muke fuskantar ƙalubale na muhalli, sanya masu tara shara a cikin tsarin doka na iya zama hanyar canza shara zuwa dukiya, tare da maido da mutunci ga waɗanda ke aikin a bayan fage.
Lallai kan wannan wani ɓangare ne na samar da aikin yi ga matasanmu. A daidai wannan lokaci za mu ɗauki hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ci gaba.
Albishirinku masu kallonmu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Barkanmu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, a bar alfaharinmu. Allah ya albarkaci Kano da samun tagwaye sosai, musamman a wasu yankuna da ke da tarihin yawaitar haihuwar tagwaye. Lokaci bayan lokaci, 'yan tagwaye kan yi taro domin gudanar da biki na sada zumunci. Aminu Umar ya duba mana bikin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Alƙaluma na nuni da cewa a duk shekara ana haifar tagwaye kimanin miliyan 1.600, a inda hakan ke nufi da duk jariri ɗaya cikin 42 ɗan tagwai ne. Bayanai na haskaka cewa nahiyoyin Afirka da Asiya su suka fi yawan tagwaye a duniya, inda ake da kashi 80 na 'yan tagwaye. A Najeriya haka al'amarin yake, inda ake da tagwaitaka da dama, yadda wasu ke alakanta hakan da gado, kasancewar da yawa daga tagwayen ko mahaifansu kan zamo tagwaye ko kuma su kasance suna da dangantaka da tagwaitaka.
Gaji tagwai ta haihuwa 'yan biyu wajen kakata ta wajen uba da wajen kakata ta wajen uwa. Ita kakata ta wajen uba ta haifi 'yan biyu so uku, ita kuma ta wajen uwa ta haifi so biyu. To alhamdulillah, ni ma dai gaskiya na yi 'yan biyu Hassan da Usaini, kuma sai na ƙara yin Hassana da Usaini.
Ni sunana Usaina, kuma na haifi 'yan biyu Hassan da Usaini, duk kuma suna nan sun girma, suna rayuwarsu, suna zuwa makaranta.
Gaskiya wacce ta haifi dai, wato mahaifiyar kakata ta wajen uwa, ba kakata ba, mahaifiyarta, 'yan uku ne a can Gano. To shi kuma mahaifina shi ma ɓangarensa akwai ƙanwarsa, ita ma dai ta taɓa haifar 'yan biyu.
Akan samu tagwaye su zamo mata ko maza zalla, a wani lokacin kuma a samu sirkawa, wasu masu kama da juna, wasu kuwa su bambanta. A al'adance ana yi wa tagwaye wata fahimta ta cewa suna da ƙofi, amma da yawa daga cikinsu sun tabbatar da hakan, sai dai ba da saninsu ne hakan take faruwa ba, musamman in suna ƙanana.
Yanzu Hassan gashi nan, idan har na ce zan dafa zan yi alala, wallahi in ya ce dambu zan, in dai na yi alalan ba zai ci ba. Wallahi in dai na yi alalan ba zai ci. In kuma Usaini ne ya ce min shi alala yake so, Hassan ya ce, to ya dai in lallaba su, in yi musabaha da su, in ce dan Allah ku bari in yi kaza, gobe zan maka kaza, sai in ji daɗin yin abu.
Ba sa man rigima saboda ni ma ita ce, in sun man ni ma in masu. Kar ta san kar kenan.
Gaskiya da kawai idan ranmu ya ɓaci kawai baka ba sanin abin da zai faru, kawai dai ga ya faru. Kawai baka ma san lokaci, kawai dai ranka ya ɓaci, ba za ka san abin da zai faru ba, kawai sai dai ya gani a gida.
Sakamakon shakuwa da ke kasancewa tsakanin tagwaye, hatta motsinsu a mafiya yawan lokuta kan zama ɗaya, ta yadda rabuwa kan zo musu da wahala, musamman mata da kan auri mazaje daban-daban.
Ko ɗaya ne ba shi da lafiya, ɗayan ma sai ya yi, kuma tun daga yarinta har zuwa girma. Ni yanzu gashi mun girma, mun yi aure, unguwata daban, unguwata daban, amma zai yi wuya ka ga mun yi sati ɗaya ba mu haɗu ba. Kullum sai mun gaisa, in ta waya ne haka, in unguwa ce tare za mu je, yawancin abubuwan mu dai gaskiya a tare muke yin sa.
No, ai abokinsa ko na sani ko ban sani ba abokina ne. Shi ma abokina ya sani ko bai sani ba abokinsa ne. Ko da ma lambar mu ɗaya, duk wanda ya kira zai magana da kowa.
Guda ɗaya muke.
Waya ɗaya ce.
Tana nufin kenan ba kwa rabuwa?
Ba mu rabuwa gaskiya. Kowane school department ɗaya, komai ɗaya muke yin sa.
Tunda ka ga mu yanzu tun daga tasowar mu zuwa yanzu, zan ce ma komai ma ɗaya muke yi.
Kawai dai a makarantar ne dai muka samu bambanci, shi ma na department, amma shekaru da komai duk ɗaya ne.
Eh, gaskiya dai ba zaman lafiya tsakaninmu, saboda mu ko da yaushe cikin faɗa muke, saboda ba zaman lafiya. Wannan ya tsokani wannan, amma ita take fara tsokana ta, saboda ni na da haƙuri, ita take fara tsokana ta, ta so take dole sai na biye mata.
Kamar muna primary, lokacin class ɗinmu ɗaya, ko exam za mu ana haɗa mace da namiji, ni da shi ake haɗa mu.
Saɓanin yadda abubuwa ke faruwa a baya, yanzu iyaye na ƙara fahimta da karɓar 'yan tagwaye da hannu biyu-biyu, inda iyayen ke nuni da cewa haihuwar 'yan biyu na zuwa da ƙarin albarka.
Gaskiya wajen haihuwar 'yan biyu wallahi na samu alheri, alhamdulillah, na ji daɗin haihuwar su wallahi. Dan ni na gwammace haihuwar nan tara da ni, wallahi ina jin kamar idan zan ƙara in ƙara 'yan biyu.
Samun su babban arziki ne. Dan kaga haihuwar wayannan yaran, wallahi sai na yi watanni ban sai sabulun wanka ba. Wayannan na farkon lokacin da aka haife su. Sannan kuma wallahi kayan sawa nasu na barka har ɗauka ma muke in an yi haihuwa a wancan lokacin a bayar.
Wani ci gaba da ake samu shine ta yadda tagwaye ke ƙara samun haɗin kai, ta yadda har an fara samun taimakekeniya da a wasu lokuta har takan kai ga aure.
Allah yadda ni zan auri Usaina, Hassan ɗina zai auri Hassana. Muna so a lokaci ɗaya insha Allahu a kai kuɗi ko me za a yi tare, yanda muka taso tare muka fito tare, to mun fi so ma mu tare gida ɗaya tare.
Samari wani lokacin za su zo suna cewa ba sa gane mu kaza, ko kuma wani saurayi na in ya ganta daga nesa kawai sai ya tafi tare da gurinta, ya zata ni ce, sai kuma ya je sai ya ga ai ba ma ita bace ba. Wani lokacin sai dai kawai a nambar waya ake bambanta.
In na je gidanta za ga da nishaɗi tana tarbata, tana haba-haba da ni, sai ta ji kamar za ta shigar da ni cikinta ta ƙara haifo ni saboda ƙauna.
A bikin ranar tagwaye ta duniya ta wannan shekarar, tagwayen sun haɗu a matsayin tsintsiya maɗaurinki ɗaya, inda suka sada zumunta tare da nishaɗantar da juna game da kai ziyara a fadar Kano.
Ni ko da na san tagwaye suna da ƙwari, shin har yanzu tagwayen yanzu suna da wannan baiwa na ƙwari kuwa? A Najeriya akwai wani dutse mai matuƙar muhimmanci wanda labarin shi yake cike da ban al'ajabi, kuma mutane kowa da irin yadda yake faɗi game da shi. Wasu sun ce fuskar wani aljani ne da aka binne a ƙarƙashin dutsen, wasu ko cewa suka yi fadar sarkin aljanu ne, da dai makamancin irin waɗannan labarin. Wannan dutse shine dutsen Zuma, wanda ba ainihin sunansa ba kenan. Malam Lawal sarkin ganin ƙwaƙwaf, gare ka.
Ɗaya daga cikin alamomin da Allah ya girke mana a arewacin Najeriya shine dutsen Zuma, wanda aka fi sani da Zuma Rock. Ga duk mai shiga birnin Abuja daga arewacin Najeriya sai ya yi sallama kuma ya ido huɗu da dutsen Zuma, wanda ainihin sunan shi Zumuwa. Mun samu wannan suna ne daga shugaban ainihin ƙabilar da suka fara zama ƙarƙashin wannan dutse, wato dagacin Caci, Alhaji Usman Ahmad ko kuma Kwarawa.
Abin na sani kakanninmu suka gaya muna dalili ana kira shi zumuwa-zumuwa, mai kama zabuwa da mai cin zuma su suka haɗu, mahalba da mai cin zuma. To da yarenmu muna ce iga ezumuwa. Hausawa ne sun ce zabuwa, mu mun ce ezu. To kare ezu da mai cin zuman nan shine yaka samu sunan Miga Ezuma. To yanzu shine da tafiya ya tafiya shine ana ce Zuma Rock, Zuma Rock. Amma mu da yarenmu Ezuma.
Wannan dutse na Zuma yana tattare da ababen ban al'ajabi da mutane da dama ke fassara su daban-daban. Amma mun samu ainihin bayanin wasu daga cikin irin waɗannan ababen al'ajabi daga bakin ɗaya daga cikin jikokin waɗanda ke da alhakin kula da wuraren al'adu na wannan dutse.
Amma tun da ake yaƙe-yaƙe, yaƙi bai taɓa cin mutanen nan ba. Tun da ake yaƙe, saboda me? Akwai guri ɓoyo da yawa. Yanda idan ko da aka zo da yaƙi ne, akwai yanda fa ake shiga. Ina tsammanin ko da mutane 1000 ne suka shiga za su ƙare gurin, fiye da 1000 ma za su ƙare. Kuma wannan gurin ramin da za a shiga ma bai wuce, bai ma kai kofan zaure na sarki ɗin nan ba. Amma kuma aka shiga duka za su ƙare. Saboda ikon Allah kawai da mutanenmu gaskiya a gaskiya suna tsafi a lokacinsu. Suna da kuma al'adu da dama. Idan ma yaƙin ma zai zo ma, akwai alaman da suke gani ma kafin yaƙin ma ya zo. Idan ma ba su zo ba, idan ana cikin zo an suka ga dama, idan aka shiga ma a kurmin hanya zai toshe gaba da sun ɓace kenan kurmin, ba hanya da za su fita kuma. Idan suka zo kuma su yi yaƙin ne, to wannan kuma za su bar shi a buɗe, za a iya shiga. Amma ba haka ba, baƙo bai shiga kurmin nan gaskiya ya fita. A tarihin shi sun da. Saboda akwai al'adu da dama wanda suke yi. Zan ƙara muku da abin da ma ba ku tambaye ni ba. Ka san akwai waɗansu da suke ƙarya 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 cewa ana ba da mutum a zuma. To ba mutum su ake ba da ba. Saboda tsadin tsafin kakanmu, kakan kakanmu kenan. Ainihin ƴar shi na farko, wanda ya haifa mace ne. Wanda ya haifa ɗin ainihin shi suke, shi ne farko wanda da suke so su yi tsafi da shi. Tsafin ba a yanka ba ne. Tsafin shi ne jini suke ɗibawa. Na suka ɗiba jinin na shi ne farko abin da aka fara tsafi da shi. Suka ɗibe jinin na shi za a kai shi ainihin gurin tsafin na farko inda suka fara kafa ainihin zuma ɗin kenan. Abin na sa rashin da wuya ga yaƙi ya ci gurin kenan. Da suka ɗibe jinin nan na mace ɗin da suka kai wannan gurin, haka za ka yi tsafin da shi. Ita ɗin na za a gina mata gurin ta ne daban wanda za ta zauna ba cikin mutane kuma ba. Sai da abinci ne menene za a kai mata, amma jini suke amfani da shi, amma kuma ba za ta taɓa aihu kuma ba har tafiyanta ba ta taɓa aihu kuma ba. Dan da suka zo suka ga abin hakan ba zai yiwu ba, zamani ta canza, shine suka mai da shi batun bakin kaza da kuma akuya ɗin nan, suka yi musaya da wannan saboda ba zai yiwu a tattafar da wannan ba. Dalili kenan. Kuma dalilin tsafin shine kuma ke sawa duk abin da zai fara gurin nan dole ne su sani, saboda yana nuna musu alamu. A har yanzu na da nake magana ɗin nan akwai damisa, ko me ake ce da Hausa ne, mu muna ce da shi daborki da yaren mu. Muna ce da shi har yanzu nan yana nan ya koɗe, ya gama koɗewa, juma'a an yi sa yana fitowa yana shan iska.
Da an yi maganar dutsen Zuma, abu na farko da ke zuwa mai kallo shine fuskarsa, wadda ke ɗauke da alamun idanun mutum da hancinsa. To amma ko mai kallo ya taɓa ganin abin da ke bayan dutsen Zuma?
Wato ka ga wani abu da na lura? Wannan ƙasar.
Ga ta nan baƙi ƙirin da ita.
Ka ta baƙa ƙirin. Ha'a. To wai ko magana da ake yi cewa ainihin tarihin wannan dutsen irin dutsen nan ne mai aman wuta.
To ai shine ranka ya daɗe ma na so in tambaye ka in ce wani dalili yasa kake ganin wannan ƙasar ta yi baƙi haka?
Akwai alamar gaskiya ba. To na san dai daga irin 'yan kallace-kallacen da muke, an ce duk inda irin wannan yanayin dutse ake mai aman wuta, ƙasar wurin da ke gewaye da shi an ce za a ganta baƙa.
Na'am.
Saboda wannan abin da ake ce ma ash, tokar dutsen.
A lokacin da ya aman
Deposit a lokacin da ya aman wutan, in ta zauna ta zanna a wurin, shine take komawa wannan baƙin. Kuma ka san an ce dama kuma ƙasar da ke wurin tana da, me zan kira ta, ya ake ce ma fertile.
To Jigawa ce kenan za a ce?
A'a, ba Jigawa ba. Tana da sinadari mai kyau, ba ta buƙatar taki.
Wannan ya nuna cewa za a iya danganta wannan dutsen da tarihin duwatsu masu aman wuta kenan.
To ai in ka lura gabaki ɗaya area, in ka lura za ka ga kaman rukunin duwatsu ne wanda tana iya yiwuwa hakan ɗin ne. Amma dai mu ka ga ai wannan abin da masana ne za su ba da wannan tarihin, ba mu ba.
Daga alama Za su iya ba da, za su iya faɗa.
Amma dai mu kan sai dai masu kallo su ga yadda muke hawa dutsen nan da ƙyar da ƙyar. Malam Umar.
Gaskiya.
Ka ga yadda hannuna ya baƙi ko?
Shine wannan baƙar ƙasar dai ina ga bata su dangantaka da aman wuta da ake cewa dutse yana yi.
Gaskiya ba mamaki. Amma dai ya kamata a samu masana su ƙara bayani sosai akan abin ko?
To lallai dai kam, kuma wani abun ban sha'awa, wato dutsen Zuma Rock ɗin nan. Mutane sun mai da hankali akan fuskar shi.
Can fuska ba.
Wallahi.
Ba safai mutane ke zuwa su ga bayan nan ba.
Ba san cewa akwai abubuwan shaƙatawa.
Yanzu dai ji dai wannan ruwan da ke gangarowa daga nan.
Shi kanshi wani abun ban sha'awa ne.
Kai, Allah mai iko. To, masu kallon NTA Hausa, yau ga mu dai a bayan dutsen Zuma, kuma gani ya kori ji.
Shi ne kamar yadda Hausa ke cewa.
Ai ƙwarai da gaske, na zaune bai ga gari ba. Mu kan dai mun zo yau mun gani. Ina ganin ko nan zaka zauna. Ni kan na gaji gaskiya.
Saboda mun zo mu kashe kwarkwatan ido.
Ai Allah. Wai Allah.
Yawwa.
Yawwa. Hai. To ya. Nace gaskiya na baka aiki ba.
Sai wanda ya shirya. Amma kuma wani lokaci akwai buƙatar masu kallo su riƙa sanin abubuwan da ba su sani ba.
Gaskiya.
Musamman irin abubuwan ban al'ajabi da ban sha'awa da ke a bayan dutsen nan na Zuma.
Ai ka san kamar yadda muka ambata tun farko, yau mafi yawancin mutane wannan huska ta dutsen Zuma shi aka sani. Ba a san abin da ke bayan shi ba, ba a san irin abubuwan da Allah ya ajiye a wannan wuri ba.
Ko ni duk sanda zan wuce fuskan mutum ita kawai nake gani, sai yau Yau na tabbatar da cewa akwai abubuwan ban da ban sha'awa a bayan dutsen.
Kowa haka yake cewa. Akwai abubuwan ban al'ajabi a wurin nan sosai ma kuwa. Yanzu dai ko wannan ruwan da ke gangarowa daga nan shi kanshi ya isa abin mamaki. Sai ka tunanin shin can sama wani tafki ne ko ya abin yake.
Kuma ga ruwan nan ba ƙaƙƙaftawa, tun da muka zo ruwan nan yake zuba har gashi.
A ai ina jin ai aka ce da rani ne kawai za ka ga wannan ruwan bai zuba.
Ba dare ba rana.
Kuma akwai ɗan wani tarihi da na ji na ainihin samuwar shi wannan dutsen. Ainihin asalin shi wannan dutse na Zuma, kamar yadda masana suka bayyana, wato yana daga cikin irin duwatsun da ke samuwa ta dalilin irin duwatsu masu aman wuta ɗin nan.
Masana suka bayyana.
To kuma ni na ɗan ga alama haka saboda yanayin ƙasar da na ce maka mun gani, wannan baƙar ƙasar da ke gindin shi. To amma dai ni ba masani ba ne, ban sani ba ko haka ɗin ne ko ba haka ba ne, amma dai
Kuma ai ina ga zai iya zama hakan, saboda idan ma aka duba a tarihi an nuna cewa wannan dutsen kusan an gano shi ko kuma yana bayyana shekaru aru-aru da suka wuce.
Miliyoyin shekaru aka ce fa.
Kaga waɗannan miliyoyin shekarun ya nuna cewa kamar yadda kake bayyana, ƙila a tun lokacin ma an samu aman wutar har ya samar da dutsen wanda mutane ba su sani ba.
Ƙwarai.
Don tarihi ya nuna cewa duk garin nan babu wani wanda ya zo kafin wannan dutse.
Kai ina, haba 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 haba.
Kaga ai ranka dai ƙila ya faru tun wajen ƙila farkon kafuwar duniya ma za a iya cewa.
Ai ƙila tun ma ƙila ba bil'adama lokacin nan.
Dutse ne gaskiya mai ɗimbin tarihi da za a iya cewa yana ɗaya daga cikin duwatsu ma masu ɗimbin tarihi da za a iya cewa a duniya baki ɗaya.
Wannan gaskiya ne. To masu kallo, gani ya kori ji kenan. Gashi dai mu mun zo da kanmu kuma mun nuna muku gane ma idonku. Kuma a da, ba yanzu ba, wannan wuri an ce matattara ce ta namun daji. Babu irin naman dajin da babu nan wajejen. Dan ni akwai wata hira da na taɓa yi da wani maharbi da daɗewa. Yake ce min tun kamun a samu Suleja, a samu Abuja ita kanta, nan wurin suke zuwa harbi.
Ai haka ɗin zai iya zama da gaske, saboda a tarihi da na duba shi ainihin kanshi asalin sunan dutsen, Dutsen Zuma.
Na'am. Na'am.
An ce ya samo asali ne daga sunan zabbi. Wato daga zabbi ne aka mai da shi Zuma, ake kiran shi Zuma Rock.
To.
Wato da nan an ce wuri ne da ke da zabbi bila adadin.
Irin zabbin daji.
Kuma zabbin daji, kuma mutane kawai da sun zo sai dai ka kama zabbi bakin iya yanda kake so. Wato lokacin ma da mutane suka fara rayuwa kenan, sun zo sun iske wurin yana da zabbi. To a hankali a hankali daga zabbin ne sai sunan ya koma Zuma.
Ya koma Zuma.
Amma dai ainihin sunan dutsen ya samo asali daga zabbi ne.
A hankali a hankali yau da gobe. To, ya ai da muna tahowa ba ka ga birai ba?
To kaga shi ma wani abun kuma akwai ma ƙila yiwuwar cewa zakuna da sauran namun daji sun yi rayuwa a wannan.
Ba mamaki sosai ma kuwa. Ba mamaki. To, masu kallo, gani ya kori ji.
To an gaida Mallawal. Amma fa ga wani satan ansa nan, domin ko akwai wani katafaren dutse a can jihar Filato wanda ake kiransa da Dutsen Wase. Ko yaushe za ka je ka jiyo mana tarihin wannan dutsen? Muna jiran kamar Lawal. To masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.